Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda su Inna da Bawa Kamila suke tambayar Iman wai wanda irin boka ta yi amfani da shi aka ja hankalin Abdul. Inda kuma cikin nuna musu isa ya ce da zai san bokan da ta kai kuɗi ya mallake mata shi da ya ƙara mata. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Suna fita ya sake ta yana jan ƙaramin tsaki. Ƙaramin murmushi ta yi, sai yanzu ta gane saboda su yayi, don ya nuna musu ba auren cushe aka yi mishi ba. Kuma ba laifi, ta ji daɗin hakan. Mota suka shiga aka wuce da su ɓangaren su da ke kusa da na Abba. Babban falo ne irin babban nan. A ciki katon kicin ɗinsu yake guda ɗaya, sai ɗakuna guda uku a jere. Na hagu ya nufa, ita ma ta bi bayan shi har ciki. Ya haɗu sosai ɗakin, komai na ciki golden ne. Sosai ɗakin ya mata kyau kasancewarta mai son royal set. A tsakiyar ɗakin ya dakata, ya juyo ya kalle ta, ta sunkuyar da kanta. Ga ɗakin ki nan, Zara za ta kawo miki kayayyakin ki goben Allah ya kai mu. Za mu wuce saboda school ɗinki. A hankali ta ce, "To, na gode." Fita ya yi, ta kuma ta zare alkyabbar jikinta da ɗan kwalin kanta ta zauna a bakin gadon. Yanzu wai wannan ne ɗaki na. Na garin nan kenan da zuwa kawai za mu dinga yi. Ina kuma da na Kano wanda Abu ya ɗauki nauyin yi mini komai. Tana nan zaune Zara ta shigo. Murmushi suka sakarwa juna, ta ce, "Sai yanzu kika gama kwalliyar kenan?" Zara ta ce, "Ba za ki gane ba ne. Yanzu ga akwatin ki nan, da abin da za ki buƙata yana ciki. Bari in wuce." Hararar ta Iman ta yi ta ce, "Zuwa ina? Zama za ki yi madam, ni kaɗai za ki bari a nan?" Dariya Zara ta saka tana cewa, "Lalle matan nan. Dama tare za mu zauna? Kin ga tafiya ta ni, sai an jima, mu haɗu gobe, a kullum min da yayana." Da sauri Iman ta tashi za ta riƙe ta, da gudu Zara ta fita tana dariya. Dawowa ta yi tana dafe kai ta zauna bakin gadon. TV mai ɗauke da receiver da kuma fridge duk akwai a ɗakin, da kujera doguwa royal guda ɗaya. Gaban shi akwai center table, shi ma dai cikin set ɗin royal ɗin ne. Sai gadonta wanda ya haɗu ga wallpaper nan ta gadon a gefe. Ga dukkan alamu ƙofar da take gani ta toilet ce. Miƙewa ta yi ta cire kayan jikinta don ya ishe ta. Akwati ta buɗe ta ɗauko towel ɗinta da aka saka mata shi da komai na amfaninta. Ɗaurawa ta yi ta naɗe kayan ta ajiye bakin gado. Ta ɗauki sabulu da wani soso mai laushi ta nufi banɗaki. Da yake jiya Zara ta nuna mata duk yanda za ta yi amfani da banɗakin saboda duk iri ɗaya ne. Shi kanshi banɗakin abin kallo ne. Sani ita kaɗai ce kuma ba shigowa za a yi bai sa ta fito da towel abinta. Shafa mai ta yi ta feshe jikinta da turaruka, sannan ta ɗauko ta doguwar riga atamfa. Straight gown ce ta saka, ta amshi jikinta sosai. Ta fito a amaryarta, da yake ta iya ɗauri sosai haka ta kafa shi a kanta. Wayarta ta ɗauka ta kiran mama, sai da ta kusa katsewa sannan aka ɗaga. "Hello mama, ya jikin? An kai ki asibitin kuwa?" Muryar shi ta ji ya ce an mata allura tana bacci. Da mamakin ta aka yi wayan mama ta shiga hannun shi ta ce, "Kuna asibiti ne?" Ya ce, "Eh, an saka mata drip ne. Shi yasa ta samu bacci." Ta ce, "To Allah ya ƙara sauƙi." Da amin ya amsa sannan ta kashe wayar. So take ta ce za ta zo amma kuma tana tsoro. TV ta kunna ta fara gallo, ganin shi ma bai mata ba yasa ta miƙe ta fito falo, akan kujera ta kwanta tana tunanin inda rayuwa ta kawo ta. Har bata san bacci yayi awon gaba da ita ba sai da aka yi azahar sannan ya nufo ɓangaren shi. Da a gajiye yake, bikin nan ba ƙaramin wahala ya sha ba, gashi har yanzu bai huta ba. Tsaki ya ja yana tura ƙofar falon. Ba abin da ke tashi a falon sai kamshin turaren wuta mai sanyi. Direct ɗakin shi ya nufa ba tare da ya lura tana falon ba. Wanka yayi yayi alwala ya fito, tunanin umman shi kawai yake. Anya zai iya jure fushinta kuwa? Shi kaɗai ya san irin azabtuwar da yake wallahi. Kanshi da ke sara ya dafe, ya jima haka kafin ya saki ya fara shafa mai. Bayan ya gama ya buɗe wajen kayan shi, don tunda ya zo cire kayan akwatin shi ya mayar ciki, saboda shi bai yi amfani da kaya a cikin akwati ba.
Baƙaƙen ƙananan kaya sanya kamar ko da yaushe, feshe jikinsa da turarukan Bulgari da Amani da kuma black. Take ɗakin ya buɗe da wani fitinannen ƙamshi. Wayar shi ɗaya kawai ya ɗauka ya fito da nufin tafiya masallaci. Sai kuma ya ga dacewar ya duba ta domin ya gano lafiyarta. Ɗakin ta ya nufa, kan shi tsaye shige ciki, da mamaki ya gabata bata nan. Tsayawa ya ji ko zai ji ƙarar ruwa a ban ɗaki, nan ma shiru. Fitowa yana tunanin ina ita kuma ta yi. Har ya wuce sai ya sake dawowa ya zagayo cikin falon da yake ta bayan kujerun hanyar ɗakunan suke. Ganin ta tana baccin ta hankali kwance akan doguwar kujera. Da ido ya kafe ta, fuskar ta fayo ba ko digon kwalliya, sai ta fi mishi kyau a haka. Dan kwalliyar ya lura bata mutum take yi. Cikin baccin da take yi sosai, ta wani irin juyi ta taho za ta faɗo. Wani irin juyi ya saura kirista hantsulo da azama ya tare ta. Cak ya ɗaga ta ba tare da tunanin komai ba ya kai ta ɗaki kan gadon shimfiɗe ta. Ya zame mata ɗan kwalin kanta. Ya shafa kan a hankali sannan ya miƙe ya fito ya tafiya shi masallaci. Daga nan ɓangaren mai martaba yayi a babban falon shi ya same shi zaune bayan an yi mishi iso. A ƙasa ya zauna ya gaida dattijan, amsawa yayi yana tambayar shi na amarya. Dariya kawai Abdul ya suka fara hira. Da kakan nashi yake mishi duk akan matsalar Nur ne. Hirar ta karkata inda yake faɗa mishi ya ji labarin ta gaba ɗaya a wurin Nene. Why not kafin su wuce su tafi fufurewar malam. Abdul ya ce, mai martaba, tafiyar mu fufuran nan da wuya, tana makaranta, lectures da yawa za su iya wuce ta. Sannan ni a gani na hasashen Nene ne kawai. Bawa kaddara bata isa ta faɗa mishi ba sai a ce asiri. Amma in kana ganin mu je din, za mu iya zuwa idan mun zo sallah karama tunda azumi ya gabato. Mai martaba ya ɗan yi shiru yana nazari. Tabbas maganar ne ba hasashe ba ne, akwai ayar tambaya akan matar tashi. Amma tunda ya ce in sun zo azumi za su je, shikenan. To Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abdul ya amsa da amin ya Allah. Abba ne da Baba Yarima da kuma Baba Galadima suka shigo a tare da sallama. Mai martaba da Malaba suka amsa a tare. Zama suka yi duk a ƙasa suna ƙara gaida mai martaba. Amsa yayi da fara'a. Ba su jima da zama ba, Nene da mama suka shigo. Sai ga Nene Fetal ma ta shigo. Duk gaisuwa suka miƙa wa mai martaba. Ummu ce ƙarshen shigowa, ita da Rahama suka shigo. Suka gaida iyayensu yayin da Abdul ya gaishe ta kamar bata ji ba haka ta yi. Sun koyar da kanshi yayi cikin ƙunar rai. Gyaran murya mai martaba yayi sannan ya ce, ina uwar gidan tawa? Yayi magana yana duban Abdul. Cikin sanyin murya ya ce, Allah kaɗai ya sani, ba da masaniyar inda take, rabona da ita tunda muka shigo masarautar nan. Kofa ne na ta yi Baba Galadima ya kalli na Fatal ya ce, suna ina ne? Ne na Fatal ta ce, ai min aikin gafara mai martaba, man da masaniyar. Ba da izinin mijinta take zaune a ɓangare na ba, tun safe suka fita da mahaifiyarta akan za su je yanzu za su dawo. Har yanzu ba su dawo ba, kuma wayoyinsu duk ba sa shiga. Girgiza kai mai martaba yayi, sannan ya kalli Ummi ya ce, Rashida. Dagowa ta yi tana furta, Allah ya ƙara maka tsawon rai. Ya ce, meye matsalar ki akan auren Abdul? Gyara zama ta ce, mai martaba, yarinyar nan fa auren ta 5. Sannan na samu labarin da inda ta zauna sai ta raba kan mutane da munafunci irin nata, musamman uwar miji da shi mijin da take aure. Murmushi ya yi irin na manya sannan ya ce, shine dalilin da yasa kika ce ɗanki kar ya ƙara nuna miki fuskar shi? Kai ta gyaɗa tana ƙarawa da mai martaba har fa ciki ta zubar kwanan nan. Baba Galadima ya ce, Rashida ki kiyaye ni, kin tabbatar? Za ta yi magana mai martaba ya ce, Abdulrahim. Malabo da Baba Galadima tare suka ɗago yana kallon Malabo ya ce, kira matarka. Mikewa Abdullahi ya fita. Mota ya hawo zuwa ɓangaren shi, bai san ko ta tashi daga baccin ba, in ma bata tashi ba to dole ne ta tashi, zai kira ta a waya tunda dai sa shi aka yi. Da sauri ya shiga ɗakin ta, har yanzu bacci take yi. Kanta yayi a hankali yake dan bubbuga hannunta ya ce, Sauda. Idanuwanta ta buɗe ta zuba mishi, da sauri ya kawar da nashi jin wani abu ya tsarga mishi saboda ganin yanayin baccin da take. Tashi, mai martaba na son ganin ki. Da sauri ta miƙe zaune za ta yi mishi tambaya, ce yana jiran ki a falo. Ina jiran ki a falo. Yana kaiwa nan ya fita. Toilet ta shiga ta wanke fuskar da sauri ta fito ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaura.
Tare da ɗaukan alkyabbar ɗazu ta saka, ta zuro flat shoe ta fito. Dafa da kai ta gan shi har ta iso kusa da shi bai sani ba sai da ta ce, "Hamma, mu je." Kai ya ɗago ya ɗan kalle ta sannan ya kau da kai. Gabanta ne mummunar faɗuwa ganin yadda idon shi ya ja. Bai ba ta damar tambaya ba suka iso, sai sake-sake kawai take. A tare suka zauna tana mika gaisuwa zuwa ga mai martaba. Ya amsa da fara'a sannan ta gaida sauran mutanen falon. Duk suka amsa amma banda Ummu. Mai martaba ya ce, "Sauda, zaki iya ba mu labarin ki?" Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta fara bayarwa a hankali. Tun muryar ta na rawa har ta fara hawaye. Tun tana hawaye har ya koma kuka sosai. Wani irin tsuma jikin Malaba ke yi duk da ya ji daga bakin Zara, amma sai yanzu da take faɗa da bakinta ya ji ta fi bashi ainihin tausayi. Bai san sanda ya ɗora hannuwansa a bayanta ba yana bubbuga a hankali. Har ta kai aya, matan ma sai da suka kuma su ma sai da suka zubar da hawaye. Ummu da mama da banda Ummu da mama da suke taɓe baki. Mai martaba kanshi ya tausaya mata. Kallon Ummu ya ce, "Yanzu yarinyar da ta fuskanci irin wannan tasku ke son ƙara ɗora mata wani? Ki ci tausayinta mana. Rashida, yanzu idan Zara ce ta fuskanci irin wannan ibtila'in, ba za ki so uwar miji ta so ta ba? Eh." Shiru duk suka yi, za ta yi magana Baba Galadima ya daka mata tsawa. "Rashida, anya kuwa kina son ki gama da duniya lafiya? Kar fa ki kasance cikin waɗanda Allah ya yi maganarsa a hadisi. Za ki ga suna aikata aiki na gari sai mutuwa ta riske su su aikata akasin haka su shiga wuta. To ki mai da hankalinki, kin ji ni da kyau. Wallahi wallahi kin ji na yi rantsuwa har sau uku, duk ran da kika sa mai suna ya rabu da matar shi, ki tabbatar kamar kin rabu da mu ne har abada." Kallon Abba ya ce, "Ahmad." Abba ya amsa yana kallon matar tashi da ke kuka, tana ganin fa kamar duk ba za su iya fahimta abin da take ji ba ne akan ɗanta. Gani take kamar duk labarin da Iman ta bayar ƙarya ne, ita ta tsara kayanta ta faɗa. Ita a rayuwarta za ta iya roƙon alfarma, da za ta ce don Allah a fasa wannan bikin. Abba ne ya ce, "Baba, ka faɗi duk abin da kake so, in Allah ya yarda ni mai cika maka umarninka ne." Baba Galadima ya ce, "Ina so ka faɗa da bakinka mu zama shaida, duk ran da ta sa ɗanta ya saki matar shi akan ɗanta ya saki matar shi a bakin aurenta, in ta ga dama kar ta amsa gaisuwar shi har abada." Iman sosai ta shiga tashin hankali, fahimtar abin da ke faruwa a wajen ta yi. Sai yanzu ta fahimci abin da yake faruwa. Kenan Ummu ba ta son ta, ba ta son aurenta da Abdul. Kallon shi ta yi, kenan shine sanadin damuwar shi, mahaifiyar shi ba ta amsa mishi magana. Cikin rawar murya ta buɗe baki za ta yi magana ne da ke gefenta ta kama hannunta. Kallon ta yi sai ta girgiza mata kai alamun kar ta ce komai. Shiru ta yi ba don ta yi niyya ba, tana ji abu ya maimaita. Mai martaba ne ya fara yi mata nasiha da dukkan nasiha ba fahimta take ba. Ita fa Iman ta zame mata annoba a family ɗinta, tunda duk saboda ita suka zaɓi wanda ke goya mata baya yana gama ana yi mata haka. Yana gama nasiha shi ta tashi ta fice ba tare da ta ba da haƙuri ba, bare ta nuna ta ji. Ne ya ce ta share hawayen fuskarta tana gyaɗa kai. Yanzu ta tabbatar da abin da take zargi. In ba aljanu ba ne suka shiga Rashida, to fa asiri ne a kanta. Za ta bi duk hanyar da za ta bi ta ga ‘yarta ta koma yanda take da insha Allah. Sallama su mai martaba yayi. Sallama su mai martaba yayi bayan kowa ya dan kwantarwa da Abdul hankali akan kar ya damu, mahaifiyar shi za ta sauko ne da kanta. Miƙewa yayi, Iman ta miƙe suka fice har suka isa ɓangaren su kuka take. Cikin ruɗani, yanzu ta raba shi da mahaifiyar shi kenan. Duk irin son da Zara ta faɗa mata tana yi wa Abdul, yanzu ga abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ina matsalar take kenan? A falo ya zube yana dafe kanshi. Damuwar shi ta fito karara. Kukanta yake ji har kasan zuciyar shi, a gaban shi ta zauna ta ci gaba da kukanta. Wani irin tsawa ya daka mata, ya ce, "Ko zaki yi mana shiru ki bar nan wajen? Haba, da wanne kike so na ji?" Me ya kwanta yanda ya ce sai ta fada jikin shi ta kuma rushewa da kuka. Rintsa idanuwan shi yayi tare da amsar ta ya zagaye ta da hannuwan shi. Yana bubbuga mata baya. Sai kake ji kukan ya tsaya sai numfashin da take saukewa. Shi kuma yayi hakan ne don ta yi shiru ne, amma kuma sai ya ji abin yana neman fin ƙarfin tunanin shi.
A hankali ya ɗago ta yana kallon ta da tsantsan mamaki. Wai bacci ta yi? Ɗan girgiza ta ya ga fa tsakaninta da Allah bacci ta yi. A fili ya furta, "Ikon Allah." Ya miƙe da ita a hannun shi ya je kwantar da ita, sai kuma ya tuna ba ta yi sallah azahar ba. Fuskar ta ya fara shafa yana kiran sunanta a hankali, da ƙyar ta buɗe sexy eyes ɗinta ta zuba mishi. Idanuwan shi ya kawar, ya ce, "Tashi ki yi sallah ki ci abinci sai ki yi baccin." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice, da ƙyar ta miƙe ta yi alwala ta zo ta yi sallah, kanta kamar zai tsage haka take ji. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.